Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na 7, wadda ni Bashir Abdulaziz Bulangu na rubuta kuma nake kawo muku. Kafin mu shiga cikin labarin, zan so na yi amfani da wannan dama ga dukkanin masu sauraron wannan channel ɗin, ina mai baku haƙuri dangane da tsaiko da wannan littafi nawa yake samu. Domin ɗan adam ajizi ne, wani lokacin kuma sai mun rubuta wannan littafi mun tace sannan za mu kawo muku shi. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in ba wa masu sauraro na haƙuri dangane da tsaiko da ake samu. Sannan abu na biyu, ina kira ga wanda suke sauraron wannan tasha tamu da su riƙa yin liking a duk lokacin da suka buɗe bidiyon mu, sannan kuma su riƙa yin comment a dukkanin abin da suka ga ya dace su yi comment. Wannan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya sa mu ji daɗin kawo muku irin waɗannan labarai da muke rubutawa, domin nishaɗinku shine namu farin cikin. Na gode. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda wannan duhu na guguwa ya ci gaba da zama har tsawon sa'a 2, sannan a lokaci guda kuma duhun ya yaye tamkar ba a taɓa yinsa ba. Amma kuma har a wannan lokaci kowa yana ta sharar barci. Haka mutanen da ke ciki da wajen birnin Farisa da ma duk wata halitta wanda wannan baƙar guguwa wadda tsananin duhun ya fi yawa a cikinta ya haddasa yawan yana barci ba ƙaƙƙautawa, wasu har da munshari. Sannan kuma wani abin da za a iya kira abin dariya kuma shine duk wanda ka gani yana barci a garin zaka tarar da shi barcin ya same shi ne yana wani uzuri, domin wasu a kasuwa suna harkokin kasuwancinsu baccin annobar ya ɗauke su, domin za ka ga wani ya sayi kaya ya miƙa kuɗin, an miƙo masa kayan bai karɓa ba, ya miƙa kuɗin amma sai ya kama barci, kuma haka zalika mai kayan bai karɓi kuɗin ba shi ma barcin ya ɗauke shi. Wasu kuma suna cin abinci sun yanko loma za su kai bakinsu, a haka suke baccin. Wasu kuma sai dai ka ga sun wangame bakin suna dariya, bakin ya tsaya a haka. Wasu suna kan doki suna tafiya, wasu kuma suna wanka, amma duk sai ka tarar da su sun yi barci kuma a ƙasa birjik ko ina a garin, daga dabbobi har mutane kowa yashe yake a ƙasa yana ta yarar barci abinsa. Haka dai mutane da abin ya shafa suka yi ta barci har dare ya raba, ba a samu wanda ya yi ko da juyi ba, balantana ma a sa ran farkawarsa daga barcin. A can kuwa bakin dajin Baitul Maut inda 'ya'yan sarki Saidul Nijabu wato su Jaihan da dakarun suka kafa sansani, wannan bakar guguwa mai matuƙar duhu da razanarwa ta sa sai da duka dakarun da aka bari a sansanin domin su yi jiro barci tamkar wasu gawawwaki, domin ko motsi ba sa yi saboda matuƙar nutsiya da shagala cikin barcin da guguwar ta haddasa musu. Wani abin mamaki kuma shine wannan guguwa ko kaɗan halittun da ke cikin dajin Baitul Maut babu wanda ya san da ma faruwar ta bare ya bi sahun wanda suka yi barci a sanadiyar guguwar. Kamar yadda ya faru a can birnin Farisa haka ya auku a wannan waje, domin su ma haka dare ya same su basu farka ba. Suna cikin wannan yanayi ne kwatsam sai su Jaihan suka ƙaraso wannan waje a matuƙar gajiye daga cikin dajin Baitul Maut, tun bayan da suka kashe makama kan dodannin da suka yi mugun artabu da su kafin su aika da su zuwa barzahu. Tun daga nesa suka hangi yanayin wajen tamkar babu kowa, cikin sanda suka zagaye suka nufi wajen domin tabbatar da tsaron lafiyarsu da kuma gudun kada wani abu ya shammace su. Ai ko da suka karasa cikin wajen sai suka ga gaba ɗaya mutanen su a kwance tamkar gawa. Take hankalinsu ya tayi suka shiga cikin tantunan domin a zaton su mutuwa suka yi. Bisa mamaki sai suka ga ba mutuwa suka yi ba, kawai barci suke. Cikin matuƙar fushi Jaihan ya daka musu tsawa ya ce yana mai cewa, ku shagalallu, me ya same kuke barci? Maza ko farka daga wannan mahaukacin barci naku na hirme, ko na hukunta ku baki ɗaya. Bisa mamaki sai ya ji sun yi shiru, ko juyi a cikinsu babu wanda ya yi, balle ya nuna ya ji tsawar da Jaihan ya masa ya farka. Cikin ɓacin rai Jaihan ya sa ƙafa ya bugi wani da ke kusa da shi, domin shi a zatonsa sun ƙi tashi ne kawai saboda nisan da suka yi cikin barci, amma bisa mamaki kawai sai ya ji tamkar ya bugi gawa, domin ji ya yi gaba ɗaya jikin wanda ya buga ɗin a sake. Ai ko da jan haka sai ya cika da tsananin mamaki, take ba da umarnin a duba a ga lafiyarsu ko wani abu ne ya same su. Cikin sauri suka ringa jujjuyawa tare da juya fuskokin waɗannan dakaru, amma cikinsu babu wanda yake da alamar rauni a jikinsa. Kuma da suka ƙara lura sosai sai suka gane cewa duk sun yi barcin ne a inda suke zaune suna uzurinsu. Suka ci gaba da jijjiga su, amma babu wanda ya farka a cikinsu. Nan da nan suka ya jinin jikin suka tabbatar da cewa tabbas akwai abin da ya auku ga dakarunsu wanda ba san da shi ba.
Suna cikin wannan hali ne su Samjir suka ƙaraso wannan waje tun bayan da suka bar sahin ba'arar maut inda suka yi baƙin gumurzu da aljanar macijiya mai kai huɗu. Haka suka ƙaraso wajen su ma suna masu gajiya tare da matuƙar galabaita saboda tafiya da kuma yunwar da suka kwaso a hanya. Suna ƙarasowa wajen suka tsaya cak suna masu kallon kallo tsakaninsu da su Jaihan, wanda a lokacin sun fito daga tantuna domin dubawa su ga wanda ya zo wajen, cikin wani irin yanayi mai cike da alamun wani abu yana faruwa daga ma'anar da fuskokin suka bayyanar. Ba tare da su Samjir sun ce da su Jaihan ƙala ba, kai tsaye suka ƙarasa wajen da tantunan suke, sannan suka durfafi ƙofa da niyyar su wuce ciki. Kai tsaye suna leƙawa ciki suka juyo baya da sauri cikin kaɗuwa suna mai duban su Jaihan, wanda su ma a lokacin suka zira musu idanu suna masu kallon tun da suka ƙaraso wajen. Cikin zaƙuwa da alamun mamaki Samjir ya dube su, sannan ya buɗi bakinsa ya ce, ya ku yan uwana, me ke faruwa ne a wannan waje? Na ga yanayin ku da komai ya canza mana, sannan kuma na ga dakarun makwance haka. Ya ƙare zancensa da sauri. Mu ba mu sani ba, kamar yadda kuka zo kuka tarar da su cikin wannan yanayi mu ma haka muka same su. Amsar da ya ji Jaihan ya faɗa masa kenan. Kamar yaya? Samira ta tambaye shi cikin rayin fahimta. Kafin ya bata amsa, Suhila ta ce, wani abu ne ya auku a wannan waje bayan tafiyar mu, domin a lokacin da muka ƙaraso wannan waje mun tarar da dukkanin dakarun da muka bari suna kwance sun mutu baki ɗaya, amma daga bisani sai muka gano ba mutuwa suka yi ba, kawai barci suke yi. Mun yi iyakar bakin ƙoƙarinmu domin mu tashe su daga wannan barci, amma mun gagara tayin su daga wannan barci mai kama da mutuwa, wanda har yanzu ba mu san makasudin sa ba. Sannan muna cikin tunanin mafita sai ga ku. Wadda Suhila ta zo na zancen sai ta yi shiru tana duban su Sanjit ɗaya bayan ɗaya. Can bayan sun ɗauki ɗan lokaci wanda bai wuce daƙiƙa 10 ba, sai Zafar ya matsa ya ce, ya nisa ya ce, gaskiya a tunanina wani abu ne farmake su ba su sani ba ya saka musu guba. Sai Jahan ya gyara murya ya ce, babu wata alama ko ƙwarzane a jikinsu da ke nuna sun yi faɗa kai. Idan ma faɗa suka yi to babu alamar faɗan, tunda idan da kun duba za ku sami kowanne daga cikinsu ya yi barcin ne a lokacin da yake tsaka da gudanar wani uzuri nasa. Ko bakinsa ke da wuya zai ya tsarmo baki cikin zancen da cewa, to gaskiya wannan ba zai wuce al'amarin sihiri ba. Ko da jin haka gaba ɗaya suka ɗauka da ƙwarai kuwa, suka kuma yarda da zancensa. To amma abin tambayar a nan shine, wa aikata haka kuma menene dalilin hakan? Idan kuma har za a aikata haka ga mutanen su, to ba makawa su ma za a iya musu sumame a wannan waje. Ko da gama wannan nazari nasu lokaci guda gaba ɗayan suka ɗunguma zuwa cikin tantunan da sauri. Shigar su wajen ke da wuya Razik ya sa hannu ya zare takwabinsa wanda ya yaƙi macijiya da ita. Take wani irin haske mai ƙarfi ya fita, yana fita takwabin ta fara jijjiga tana ƙara haske. Ko da wannan haske ya taɓa gangar jikin waɗannan dakaru da ke barcin sihiri, take wata ƙara ta tashi mai matuƙar razanarwa da sai da ta sanya su zara makamansu da niyyar artabu da duk wani abu da ya bayyana da niyyar yi musu shishigi. Haka ƙara ta ci gaba. Daga bisani kuma wani baƙin duhu ya riƙa fita daga jikin dakarun nan na kwance yana shiga jikin takwabin Razik, tamkar hayaƙi ya samu taga har sai da wannan takwabi ta canza kala ta yi baƙi ƙirin saboda wannan baƙin duhu da ke shiga jikinta, har sai da hasken ta ya dusahe gaba ɗaya tamkar ba ita ce mai wannan azababban haske ba. Kamar an yi ruwa an ɗauke, ƙarar da ke tashi tare da jijjigawar takwabin suka daina, wajen ya yi tsit tamkar babu wani abu da ya taɓa faruwa. Ana cikin haka kuma takwabin da ke riƙe da hannun Razik sai ta fara cinye wannan duhun da ke jikinta, tana wani ƙara tamkar an sanya dalma a cikin wutar maƙera. Haka takwabin ta cinye duhun nan tas. Takwabin tana riƙe a hannun Razik, shi kuwa ko gezo bai yi ba, balantana ya yadda ita har ta gama, sannan haskenta na asali ya dawo tamkar ba ta taɓa yin wani duhu ba. Ko da hasken takwabin ya dawo sai ta sake haske wannan waje, wajen yayi haske tamkar da rana. Hasken na gama haske wajen sai waɗannan dakaru da ke kwakwance a ƙasa suka soma tari tare da wani irin kakari tamkar an shaƙe musu ya za a hallaka su. Haka suka yi ta wannan tari da atishawa tare da murgine-murgine. Duk su Jahan da tsirarin dakarunsu suna kallon su, babu wanda ya ce ƙala a cikinsu. Can kuma dakarun suka kama amai ba ƙaƙƙautawa har sai da suka gama amayar da duk wani abinci da ya saura a cikin cikinsu, domin wasu har sai da jini ya fara fitowa sannan suka daina wannan amai. A lokacin idan ka dube su duk sun fita a hayyacinsu gaba ɗaya, idanuwansu sun furfuto sun yi jajur, haka kuma sun galabaita ainihin tamkar sun yi wani irin aiki mai mugun haɗarin gaske. Ko da suka ɗaga kawunansu gaba ɗaya sai suka yi tozali da su Jaihan, wadda sun daɗe a tsaye kansu suna jiran su dawo hayyacinsu cikin ƙaguwa su ji abin da ke faruwa daga bakin waɗannan dakaru nasu.
Ko da dakarun suka haɗa idanu da su, sai suka sun da kansu ƙasa. Ko da ganin haka, Hasala Samira ta daka musu tsawa tana mai cewa da su, "Kai shashashu, ba jiran ku za mu yi ta yi ba, saboda haka ina mai umartar ku da gaggauta faɗa mana abin da ya jawo kuka faɗa cikin wannan hali." Cikin rawar jiki tare da kakkarwa, wani daga cikin dakarun ya miƙe da ƙyar yana mai dafa jikin ƙarfen tantin, amma ya kasa miƙewa. Take koma ya zauna ya fara magana cikin rawar murya, ya ce, "Ranke daɗe, bayan da kuka bar wannan waje da ɗan jimawa kamar misalin sa'a ɗaya, sai kawai samaniya ta yi wani irin duhu tamkar zai haɗiye duniya baki ɗaya. Haka duhun ya ci gaba da mamaya har sai da ya mamaye gaba ɗaya sararin samaniyar ko ina a sararin samaniya, amma bai lulluɓe saman dajin da kuke a ciki ba. Abin kamar wasa kawai sai wannan duhu ya fara saukowa ƙasa bayan ya game ko ina. Ko da muka ga haka, sai dukkanin muka shigo cikin wannan tanti domin gudun ko duhun yana ɗauke da iska wanda za ta iya yi mana illa ko ta ɗaiɗaita mu. Bisa mamaki sai muka ga saɓanin haka, da isowar duhun wajen da muke kawai sai muka nemi hankalinmu muka rasa, a take duka muka bingire. Wannan shine yanayin da kuka zo kuka same mu a ciki." Ya ƙare zancensa yana mai sunkuyi da kansa ƙasa cikin alamun damuwa. Bayan da wannan dakare ya gama zancensa, take zuciyoyin su Jahan suka buga da ƙarfin gaske bayan da suka yi cewa wannan annoba ta yafi cikin birnin su na Farisa. Take hankalin su ya taya, suka ba da umarni a hirya a koma zuwa gida domin su tabbatar da abin da ke faruwa. Ko da gama ba da wannan umarni, take kowa ya kimtsa ya hau dokinsa, sannan suka kaɗa kan dawakansu cikin duhun wannan dare suka kama hanyar da za ta sada su da gida. Sannan suka sakarwa dawakansu linzami, su kuwa dawakan ko da suka ji linzamansu a sake su suka kama gudu na ban mamaki. Haka su ma suka wanzu suna yi wa dawakan ƙaimi domin su ga sun ƙarasa cikin birnin Farisa a kan lokaci. A can cikin birnin Farisa kuwa mutane haka suka wanzu suna ta faman barci har alfijir yake to ba su farka ba. Haka dai suka ci gaba da barcin har gari ya waye, rana ta fara fitowa. Shiru kake ji ko ina ya tsit tamkar an kashe komai na cikin birnin, domin hatta irin kukan gyaran nan ma baka ji, domin masifar ta hammaci kowa kuma ta shafe shi. Kwatsam sai ga wasu mahaya dawakai sun nufo cikin birnin a sukwane suna tayar da wata 'yar ƙaramar guguwa saboda irin gudun da suke yi. Tun daga nesa za ka fahimci suna gudun ne a wani irin yanayi na ɗimuwa sannan cikin tashin hankali. Haka suka ƙaraso bakin ƙofar birnin. Ko da ƙaraso sai suka tarar da ƙofar a wangama, amma babu kowa a cikinta. Suna ƙara matsawa kaɗan ne cikinta suka gano da mutane masu gadin ƙofar garin, amma ga baki ɗayansu a kwance suke a ƙasa suna ta barci wuri-wuri. Ko da ganin haka sai hankalinsu ya ƙara taye fiye da koyaushe. Take suka ƙara azama suka danna kai cikin garin. Haka suke gudun ba ƙauta ko alamar sassautawa, banda ƙarar kwafatan dawakansu babu abin da kake ji. Kuma ko ina suka wulga sai dai su ga mutane da dabbobi a kwance suna ta yarar bacci. Haka suke ratse wasu idan suka yi karo da su, wasu kuma su tsallake su har suka ƙarasa gaban gidan sarautar. Nan ma haka suka samu ƙofar wayan suka ɗori ciki suna ƙwalla kira, amma shiru, babu wanda ya magana. Su bakwai kai tsaye suka nufi ɓangaren mahaifinsu, sannan suka ba wa dakarun da ke tare da su umarnin da su bi su duba ko ina cikin gidan sarautar ko za a samu wanda baya wannan barci na sihiri. Ba tare da ɓata lokaci ba dakarun suka bazama suka ringa dube-dube suna juyawa tare da murgina mutane. Lokacin da su Jaihan da 'yan uwansa suka yi ga ɓangaren mahaifinsu kuwa sai suka tarar da wajen shiru tamkar babu kowa. Take hankalinsu ya matuƙar tashi, a haukace suka danna kai zuwa cikin turakarsa. Suna ƙarasawa suka tsaya cak tamkar an cire musu laka. Ba komai ne ya jawo haka ba face ganin sa da suka yi a zaune akan kujera, idonsa a buɗe tamkar wanda ya mutu. Ba san lokacin da gaba ɗayan suka kwara da wani mahaukacin ihu ba, wanda da a ce mutanen gidan sarautar ba barcin sihiri suke ba da tuni sun kama guje-guje domin tsananin amsa aman da gidan sarautar ya saboda ƙaran ihun nasu. Cikin sanyin jiki suka ƙarasa gare shi jiki a sanye. Bisa mamaki sai suka ga mahaifin nasu Sarki Saidun Najabi yana ƙifta idanuwansa. Ko da ganin haka sai murna da farin ciki ya kama su, ba san lokacin da suka fara yi ma juna murmushi ba. A lokaci guda suka ɗunguma suna kuka, a lokaci guda suka runguma suna kuka, suka rungume shi suna kuka. Amma bisa mamaki sai suka ji jikinsa babu alamar rai, domin shi bai yi wani ƙoƙari wajen rungume sun. Cikin kaduwa suka sake shi. Jaihan ya fara jijjiga yana magana, amma shiru, banda kifta idonsa babu abin da yake iyawa, domin ko da ɗan yatsansa baya iya motsawa. Nan take suka fahimci ma sihirin ya yi aiki a jikinsa, amma ta wata hanyar daban, domin a zahiri shi ba barcin yake yi ba kamar saura, kawai kuzarin jikinsa ya rasa gaba ɗaya, wanda hakan ya sa baya iya motsawa jikinsa, balantana ya buɗe baki ya yi magana. Ko da ganin faruwar haka da duk cikin ruɗewa da tashin hankali Ya juyo waje daga cikin turakar mahaifin nasu, a fusace ya shiga ƙwala dakarun nan kira da ƙarfi. Kafin daƙiƙa 2 gaba ɗayansu sun hallara a wajen da yake. Shi kuwa take ya buɗi baki ya ba su umarni da su haɗa masa yayi da itatuwa a wajen da ake amfani da hayaƙi wajen sanar da za a yi yaƙi. Ko da suka kammala sai ya ɗebo wasu baƙaƙe da fararen dalmomi guda 40-40 ya watsa su a cikin yayin da aka tara masa, sannan ya ba da umarnin da a cinna wuta. Ko da aka sanya wuta take wani irin ja da koren hayaƙi ya riƙa tashi daga cikin wutar. Take wata ƙara ta fara tashi, ƙasa ta fara girgiza tana tambal-tambal kamar za ta kife. Sannan wata tsawa ta riƙa biyo bayan ƙarar tamkar za a yi ruwan sama. Haka wannan hayaƙi ya ta tafiya sama sannan yana taruwa. Ko da ya gama taruwa sai ya riƙa bajewa yana bin faɗin sararin samaniya. Ko da ya gama mamaye sama sai ya fara tahowa ƙasa, yana tahowa ƙasa, ƙasa tana ƙara girgiza. Ko da ya zo dab da ƙasa sai kawai ya rikide ya zama haske, sannan hasken ya sauka akan dandanin doron ƙasa, sannan ya tarwatse tamkar yadda ƙanƙara ke tarwatsewa. Ko da faruwa hakan wata ƙara mai tsananin ƙarfi mai kama da an tarwatsa duwatsun da ke ƙasar gaba ɗaya a lokaci guda, ƙarar ta tahi ta kurmantar da kowa na wucin gadi. Ko da faruwar wannan ƙara komai ya yi shiru, wannan haske ya ɓace baki ɗaya a lokaci guda, kuma mutane da dabbobin da ke da wannan annoba ta barcin sihiri ta ritsa da su suka soma farkawa. Duk wanda ya tashi sai kawai ya gan shi kwance cikin rana, zafi na bugar shi, sai kawai ya firgita ya kama duru-duru. Wasu kuma sai kawai suka kama kuka, wasu kuma sai suka fara tunanin ko mutuwa suka yi ne aka tashe su. Kankace me birnin gaba ɗaya ya cika da hayaniya da hargowar mutane da kuma kukan dabbobi. Haka mutane suka wanzu cikin zulumi da kiɗimewa. A can cikin gidan sarauta kuwa su Jaihan ne a tsugunne a gaban mahaifinsu cikin zulumi tare da matuƙar damuwa. Suna cikin wannan hali ne kawai suka ji wannan ƙara da tsawa wanda suka faru a sanadiyar wutar da Razik ya hura mai ɗauke da ƙananan dalmomi guda 40-40. Ko da lamarin ya fara ƙasa ta fara girgiza, sai suka ƙanƙame junansu a waje guda har komai ya lafa, ba su ankara ba. Kawai sai ji suka yi sarki ya yi atishawa da ƙarfi. Cikin sauri da matuƙar mamaki duka suka juya wajen da yake a zaune, sai gani suka yi yana musu murmushi. Suka tayi da sauri suka tafi gaba ɗaya suka rungume shi suna kukan farin ciki ganinsa a raye. Sai a lokacin ne kuma Razik ya shigo ɗakin tun bayan fitar da ya yi, ya kuɓutar da dukkan mutanen da ke wannan birni da ma wajensa baki ɗaya. Aiko yana shigowa shi ma ya ruga ya rungume su yana kukan. Haka shi ma sarki Saidin Najabi ya riƙa kukan kamar ba zai daina ba. Can ya shiru sannan ya sake su ya ce da su, ya ku ‘ya'yana, shin a wani hali iyayenku mata suke ciki ne? Sai a wannan lokaci hankalinsu ya dawo jikinsu, take suka miƙe suka fice daga ɗakin. Kowa ya nufi ɓangaren da mahaifiyarsa take cikin ruɗewa da tunanin halin da zai same ta a ciki. Haka suka danna kai ciki ba tare da sun kula da kowa ba. Haka barorin gidan suka riƙa durƙusa suna miƙa gaisuwa a gare su, amma ko lura da su ba su yi ba, balantana su amsa musu. Lokacin da Jaihan da Samira da kuma Razi suka isa ɓangaren mahaifiyarsu Hebila, suka fara dube-dube amma ba su ganta ba. Haka suka yi ta dube-dube lungu da saƙon gidan, amma shiru babu labarin ta. Ko ɗuriyar ɗin da ta higa take suka daka barorin da ke tsaye a wajen tsawa. Duk a tsorace tun lokacin da suka ga yadda al'amuran suka bi suka dagule suka caɓe. Jaihan ya ce da su a hasale, kai ku bi ku duba ko ina ku gano mana inda mahaifiyarmu ta shiga. Jikinsu na rawa barorin suka bazu cikin gidan suka duba ko ina amma ba su ganta ba. Suka dawo suka sanar da su Jaihan ba su ganta ba. Cikin fushi Samira ta daka musu tsawa da cewa, kai mahaukata, kamar yaya ba ku ganta ba? A ina kuka saka ta? Tunda ku ne ke tare da ita, kafin na hau kanku da sara, ku bani wata hujja da za ta tseratar da rayuwarku ko kuma yanzu na hallaka ku baki ɗaya. Ko da gama rufe bakinta sai wata daga cikin barorin cikin rawar jiki ta buɗe bakin ta a lokaci guda, kuma tana riƙe da wani baƙin kurtu baƙi marar ƙofa a jikinsa. Ta ce, ranki daɗe, ni na sami wannan kurtun ne a ɗakin uwar gida a lokacin da kuka umarce mu da mu yi bincike. Ni da iya sani na da babu shi, domin ni ce wanda nake aiki a cikin wannan ɗaki, kuma na yi tsawon shekara 30 ina yi mata aiki, amma ban taɓa ganin ta da wannan kurtu ba. Ko da gama faɗin haka sai ta miƙa kurtun cikin hanzari da zai miƙa hannunsa ya karɓa, ya fara duba yana mai cewa, matuƙar to ki sani, matuƙar muka bincika muka gano ƙarya kike, to ki sani kayanki ya bushe. Nan take Jaihan ya ba dakaru umarni da tattare barorin da gaba ɗaya a ajiye su a gidan waƙafi kafin a gama gudanar da bincike a gano musabbabin ɓatan na mahaifiyar tasu.
A ɓangaren Samjid da Abtar kuwa, su ma haka al'amarin ya kasance da mahaifiyarsu Jada'atu, kamar yadda ya faru da Shabila ummin su Jaihan, domin sai da suka gama karaɗe ko ina amma babu labarin ta, ba san lokacin da suka kwara da ihu ba saboda tsabar tashin hankali. Duk suka bi kwarorin gidan da suka da duka ba a ƙauta, wanda ƙarshe su ma aka sami wannan kurtu a nata ɓangaren, sannan aka tattare dukkan barorin sahin aka kai su waƙafi kafin a yi bincike. Zafar da Zuhila kuwa cikin sassarfa suka ga ɓangaren mahaifiyar tasu jiki a sanyaye. Nadiya suna mai ƙwala mata kira, amma shiru tsit kowa da kowa a sahin yayi, sannan kuma yayi jugum tamkar masu zaman makoki. Ko da suka gama ga can cikin sahin, sai Anira babbar baiwar mahaifiyarsu ta taso da gudu ta rungume su tana wani irin kuka mai ɗauke da abin tausayi, wanda da alama ta daɗe tana harbar wannan kuka. Tana kukan ta fara cewa ku gafarce ni ya ku waɗannan yara, ku yi sani cewa mun nemi mahaifiyarku mun rasa ta a wannan gida. Tun bayan da muka farka daga wannan barcin sihiri muka neme ta muka rasa a wajen da take, sai wannan kurtu kawai muka yi tozali da shi. Ta miƙa musu wani kurtu baƙi, hannunta na rawa. Zafar ya sa hannu ya karɓa cikin rashin yadda da kalaman da ta furta masa. Ita kuwa Suhila ko da ta ji wannan zance bata san lokacin da ta daka mata tsawa ba, tana mai cewa ya ke aminiyar mahaifiyarmu, wannan magana da yake faɗa ki sani cewa kwata-kwata ba abin yadda ba ce. Ya za a yi ku kasance tare da ita amma ba a ɗauke ku ba? Sai ita take ta daka wasu dakaru da ke tsaye a wajen tsawa, ta ba su umarni da su kama barorin gidan gaba ɗaya, ko da kada su raga wa kowa. Haka Anira na ta rantsuwa, amma dakarun suka cikuikuye ta suka yi waje da ita tare da sauran barorin. Nan take su Zafar suka kama duba-duba cikin kiɗimewa, amma ina, babu labarin mahaifiyarsu. Alatila suka haƙura suka ɗauko wannan baƙin kurtu suka kulle sahen suka fito waje. Ko da fitowar Zafar da Suhila daga ɓangaren mahaifiyarsu, kai tsaye suka nufi ɓangaren da mahaifinsu Sarki Saidun da Jabi yake. Suna isa falonsa suka tarar da Jaihan, Samira, Samjid, Abtar da kuma Razik a durƙushe a gabansa, wasu na kuka a fili, wasu kuma hawaye ne kawai ke zuba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari. Mu haɗu a kashi na gaba. Daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.